Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu tattauna tare da yin nazari game da wasu bidiyoyi da wasu abubuwa da suke faruwa a abin da suke cewa masana'antar fina-finan Hausa ko masana'antar Kannywood.
Sai dai gabanin mu ci gaba da kallon wannan shiri, ga sanarwa game da gidauniyar mu ta marayu. Sallah tana ƙara karatowa, duka kwanaki 3 suka rage babbar sallah. Marayu na nan, masu ƙaramin ƙarfi na nan bai da mu, duka suna kawo mana ƙoƙon neman taimako akan a taimaka musu, ba su da yadda za su ciyar da kansu a ranar sallah. Yunwa ta yi katutu, kayayyaki sun yi tsada. Da yawa daga cikinsu ma ba maganar abinci nama ake ba, ta abinci suke yi. To dai muna da muna shirye-shiryen tallafa musu cikin abin da kuke sakawa a cikin wannan gidauniya ta marayu. Ga waɗanda ke da sha'awar sakawa ko waɗanda suke a nesa suna buƙatar su turo a yi musu layya, suna iya sakawa a cikin waɗannan asusun namu guda biyu waɗanda muka sha baku su a baya. Asusu na farko, First Bank, Abubakar Zubairu, 20 19 25 44 12. Asusu na biyu shine Jaiz Bank, Abubakar Zubairu, 000 43 23 691. Waɗannan su ne lambobin asusunmu kamar da kuke ganin su suna wucewa a rubuce a ƙasa. Haka zalika kuna iya tuntuɓar mu ta manhajar WhatsApp akan lambar 09064095046. Duka dai kuna iya samun waɗannan lambobi a ɓangaren comment section a rubuce a comment na farko. Haka zalika kuna iya samun su a cikin dukkan shafukanmu na WhatsApp waɗanda muke saka muku labaran yaƙin Gaza.
A wani shiri da ya gabata a Talim mun yi tsokaci game da maganar da fim wacce ake cewa Hadiza Gabon ta fito ta faɗi yayin da take gana da wata 'yar fina-finan Hausa, tana mai nuna mata yanda wato wannan masana'anta tasu rashin amfanin ta yafi amfanin ta yawa, tare da yin gargaɗi ga waɗanda ba su shigo ba da su shiga taitayinsu su je su yi aure, waɗanda za su yi karatu su yi karatu, domin kuwa a cewarta duk da yake masana'antar tasu tana da amfani domin ita ma tana cikin wanda suka ci gajiyar wannan masana'anta, to amma kuma rashin amfaninta ya fi yawa. Wannan magana ta mun yi tsokaci a kanta a baya ba da jimawa ba, kuma sai gashi mun ci karo da wato wani bidiyo wanda muka gani a shafin Datti Asalafi, wato wanda da ake cewa Aminu Lilisko, ɗan fina-finan Hausa, kuma ana ganin kamar su ne manya, su suka fara kafa wannan masana'anta, darakta ne, wato ana dai ganin kamar yana cikin dattijai na wannan masana'anta. Kwatsam sai aka ci karo da shi wannan mutum a gidan gala yana yin rawa tare da 'yan mata, rawa wacce take ba ta da kima, gurin da bai dace a ce mutum mai shekaru ya halarta ba, bai dace a ce mutum mai mutunci ya halarta ba, balle har ya aikata irin wannan rawa wacce take zubar da mutunci. Bari mu kalli wannan bidiyo.
Magana ta riga ta kare. Eh, ku ƙara shi kan namana. Eh. Ya, eh. Haka yake. Eh, Alasan, idan ba ga 5,000 a tambarin nan ba. Idan ba ga 5,000 a tambarin nan ba. Ya. Eh. Allah sarki. Eh, eh. Haka ne. Ya. Magana ta ƙare. Eh. Eh. Eh.
Masoyina taimaka a gare na ka agazo, saboda so da ƙaunar ka ido na ya gizo.
Eh, ban ganka ba Alasan.
Itaciyar san ka ƴaƴaye na girgizo.
Ban ganka ba fa. Eh. Eh.
Ƙaunar ka ina kama jira nake.
Magana ta ƙare.
Alasan. Alasan.
Sai yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan ba bakon abu ba ne ba, domin gabanin shi wannan mutum, ina zato shekarar da ta gabata ne, wanda ake cewa Tahir Fagge ya shammaci mutane inda ya fito, shi ma yana ɗaya daga cikin 'yan fina-finan Hausa da ake kallon suna cikin dattawa na waccan masana'anta ta Kano. A gan shi yana rawa ta sheƙe aya tare da matan gala, domin ba za a ce 'yan mata ba, matan gala. Duk wanda na ce matan gala suna da bambanci da 'yan mata ya san me nake nufi.
Ta yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, duka wannan duk da yake ta fuskar addinin mu da al'adar mu za mu kalli wannan a matsayin abin mamaki. Bai dace a ce mutum mai shekaru, masu shekaru, mutane masu shekaru irin waɗannan suna aikata wannan abu ba. To amma ba abin mamaki ba ne idan ɗan drama ne ya aikata, kasancewar ita wannan harka ta drama dama ba za ka shige ta ba sai ka yi sallama da kunya. Su akan kansu suna ganin cewa ba za ka zama wani fitacce ba sai ka zama kana iya yin komai a cikin fim. Idan wato ta kama ka fito a mutumin kirki za ka fito, in ta kama ka fito a na banza za ka fito, idan ta kama ka fito a ɗan daudu za ka fito, idan ta kama ka fito a ɓarawo za ka fito, in ta kama ka fito a ɗan kaza za ka fito. Kowane irin abu aka baka za ka iya yi kuma za ka iya aikata komai. Shi yasa iya wayewa a wajen ɗan fim shine ya tiƙi rawa a gaban mutane ba tare da jin kunyar kowa ba, ya aikata abin da ya ga dama ba tare da jin kunyar kowa ba. To a ƙa'ida, idza lam tastahi fasna ma shi'ita. Kunya ita ce shamaki tsakanin mutum da miyagun ɗabi'u. Da zarar an cire wa mutum kunya, yana iya aikata kowace irin mummunar ɗabi'a. Abin da zai ƙarfafa haka shine ba kansa faru ba. Tun daga lokacin da aka kafa fim daga 1895, wanda an fara yi ne a Faransa. Ƙasar Faransa ita ce aka ce ta fara shirya fina-finai, wallahu ta'ala alam, daga 1895 zuwa yanzu kimanin shekaru 129 kenan. Shekaru 129 ana shirya fina-finai a duniya. To har zuwa yau ba a taɓa samun wani lokaci da aka yi wasu 'yan fina-finai da abin kunya bai fito a cikinsu ba. Dole al'umma wannan lokacin suna Allah wadai da 'yan fina-finai, saboda galibi fina-finai dama ana zuwa ne a ɗauko mutane masu ƙarancin ilimi, waɗanda suke da ƙarancin addini, da mutane da yawa waɗanda suke masoya duniya ne, 'yan nanaye ne, 'yan sheƙi aya ne, waɗanda ba sa jin kunyar rawa, ba sa jin kunyar kowace irin fitsara. Tun da aka fara shirya fim zuwa yanzu haka ake yin fim. Zai wahala ka ga mutum kamili mai mutunci kintsatse haka ne ya je ya shiga masana'antar fim, sai yana da wani ɗan sofa ne na wasu abubuwa na rashin kyautawa, ko dai ko wani da ya gudu ya bar gida. Misali, idan muka duba akwai wata ba'amurkiya mai suna Cameron Diaz. Wannan Cameron Diaz ba'amurkiya ce, ta bar gida tun tana da shekaru 16, yar fina-finai ce, ta shahara sosai. Daga baya ma ƙarshen abin kunya ta fita daga cikin fina-finan Amerika ta faɗa cikin fina-finan wato zinace-zinace, abin da suke cewa blue film. Haka zalika idan muka duba akwai wacce ake cewa Jennifer Aniston. Ita wannan Jennifer Aniston ita ma shahararriyar fina-finan Amerika ce, tana yin drama ta barkwanci, tana fitowa a cikin horror film. Producer ce, actor ce, kuma director ce. Kai asali ma ga da fim ta yi, domin mahaifinta mai suna John Aniston shi ma ɗan fina-finai ne, haka mahaifiyarta mai suna wato Nancy Doe, dukansu 'yan fina-finai ne. Ita ma dai ƙarshe sai da ta shahara wajen yin fina-finan batsa. Kaga kenan fim ya gaji haka. Kai bari ma in ba mu misali da wanda ya fi shahara, wanda ake cewa Jackie Chan. Jackie Chan shi ma shahararren ɗan fina-finai ne wanda ya shahara wajen yin fina-finai na ƙarfi da nuna jarumta, wanda wasu sa iya kallon sa a matsayin kamar wani kintsatsen mutum wanda shi kawai fina-finan ƙarfi yake yi. To amma shi ma ya taɓa yin abin kunya inda ya wani fim na batsa aka nuna kai tsaye ba wani ɓoye-ɓoye gashi ne yana zina da mace. BBC sashen Turanci a shekara ta 2018 sun haɗa wani rahoto game da wata dambarwa da aka yi a ƙasar Iran, inda wani shugaban gidan talabijin ya bari aka haska wato wani fim na shi Jackie Chan ɗin mai suna Shinjuku Incident, wanda fim ne wanda yake ƙunshe da wancan abu da muka ambata, duk da yake yana da wasu fina-finan makamantan haka, amma da wannan fim ɗin shine mafi girman fim ɗin da wanda ya ɓata masa suna, wanda a cikin fim ɗin aka ga baɗala aikace, tsirara haihuwar uwarsa tare da mace, yana zina da ita, yana lalata da ita. Wannan shugaban gidan talabijin da ya haska wannan fim ko ya bari aka haska fim ɗin a cikin Iran ya fuskanci ƙalubale da ƙasar, inda dandalin ƙasar Iran ta kore shi ta kuma hukunta shi, saboda Iran suna da ƙa'idoji na nuna fina-finai. Daga cikin ƙa'idojin da suke da shi, hatta a nuna mace ba, wato a nuna wani nau'i na ƙirjin mace ya fito, ko a nuna wasu kalamai na batsa-batsa haka, ana iya hukunta mutum. To ya kuma nuna fim ɗin da kai tsaye zina ce mirara. To bayan barin wannan fim tare da wannan sin ɗin wanda aka yi umarni da a cire amma ya ƙi cirewa, aka yaɗa a cikin ƙasar, daga nan gurin aka hukunta shi, aka kore shi gaba ɗaya. Abin mamaki, wannan sin ɗin da nake magana a kansa, za ka je ka samu hatta Google ya haramta yaɗa wannan sin ɗin, domin kai tsaye ba shi da maraba da dukkan wani irin fina-finan batsa da ka sani. Kai tsaye zina ce ake aikatawa. Shi yasa idan ka je za ka ga Google sun yi cancel ɗin wannan fim, ba za ka iya ganin shi ba kwata-kwata, sun kawar da shi. Wanda wannan mutum in za ka ruɗu da abin da kake gani a cikin fina-finansa, kawai shi fina-finan ƙarfi yake, to za ka sha mamaki da wancan abu da ya aikata. To duk inda 'yan fina-finai suke haka suke. Mutum zai iya fito maka ma a malami ka gan shi mutumin kirki, amma kuma aka fito ma da wasu abubuwa nasa ko wata yawa ta kwaɓar, sai ka ji cewa ko kare ba zai shinshina ba. Da haka wannan abu ba abin mamaki ba ne ba a ga ire-iren waɗannan mutane a waɗancan guri, saboda tarbar da suka bi wata tarba ce da muka jima muna gaya musu haramcinta. Ba ma cewa kai tsaye duk abin da aka yi a fim ya zama haram.
Saboda akwai abin da za a iya yi, misali za a ɗauko tarihi da sauransu waɗanda suke nuna abin da dama sun faru, kuma ake taka tsantsan wajen nuna wato waɗannan fina-finai, ba a fito da abubuwan da suke cin karo da addini galibi, sai dai wasu 'yan kusakurai da suna iya shiga. To da haka turbar da suke akai wata turba ce da muka ce cin kuɗin fina-finai ma bai halatta ba. Irin waɗannan fina-finai da suke nuna cin kuɗin su haramun ne. Kuma idan Allah ya haramta abu, ya haramta cin kuɗinsa. Idan harrama Allahu shay'an harrama thamana. Duk abin da Allah ya haramta shi, to cin kuɗin abin ba ya haramta. Shi yasa muke ta musu nasiha da su canja hanya. Game da waccan dambarwa da aka fara tun daga lokacin da ita fim Gabon ta fito ta shawarci mata waɗanda ba su shiga fim ba da cewa kada su shiga saboda rashin amfanin shigar ya fi shigar amfani, wacce ita ma ɗaya ce daga cikin 'yan masana'antar, kuma ta san irin ƙalubalen da ta gani da matsalolin da ta samu, ko ma ta san kusakuran da ita kanta ta tafka. Shi yasa yanzu da dama ta zo mata take waɗannan kalamai. Abin mamaki sai ga wani ɗan fina-finai ya fito yana sukarta, yana aibanta ta, yana ganin cewa wai waɗannan maganganu da take kamar ɓata musu suna ne, sun yi shuka kuma lokacin girbarta yayi za ta zo ta hana, ko kuma za ta ɓata musu suna ta yanda iyalansu da 'ya'yansu za su ke ganin su ba mutanen kirki ba. A taƙaice dai bai gamsu da haramcin fina-finai ba, kuma bai gamsu ana watsa tarbiyya a cikin waɗannan wato wannan masana'anta ba. Ina mamaki duk da abubuwan da suka faru a baya na daga cikin su an samu Naziru Sarkin Waƙa ya fito ya magana, wanda ake cewa Abdullahi Amdaz da makamantansu sun fito sun ce akan yi lalata da mata kafin a sa su a fim. Da yawa daga cikin sun yi magana game da gurɓata tarbiyya da ake yi a cikin fina-finai da matsalolin da ake samu da ƙalubale da wasu tsofaffi da sun ɓata lokaci suna yin fina-finai ba su mallaki komai ba. Wata yarinya ta shigo masana'anta da nan ta mallaki dan ƙaririn gida da manyan motoci, tana mu'amala da manyan wayoyi. Duka an samu 'yan fina-finai suna suka, suna ishara da ɓarnar da take cikin wannan masana'anta. Amma abin mamaki sai ga shi wannan mai magana ya fito yana martani ga ita wannan mata, wacce muna ganin ga dukkan alamu da dama ce ta zo mata saboda abubuwan da ta sani a cikin wannan masana'anta, amma yake sukar ta, yake aibanta mata, wanda da ya shiru da shi hakan ya fi masa alkhairi. Yin magana sai zai sa wasu wannan zaton cewa ko ma ta yiwu ma a ɗauka cewa ko shi ma yana cikin ɓata gari, duk da na san ta iya yiwuwa hamasa ta ni ina yin fim amma kuma ni ban aikata kaza ba, ya za a ɓata mini suna? Wannan ita ma tana iya zunguro mutum ya fito ya magana. Ban san menene hakikanin ɗabi'unsa ko halayensa ba. Duka 'yan fina-finan Hausa ba ni da alaƙa da su, ban san ya suke ba, sai abin da ake yi a social media nake iya gani. A taƙaice dai da ya yi shiru da hakan ya fi masa alkhairi. Yana da matuƙar muhimmanci mu saurari maganganunsa saboda akwai martani wanda Barista Ishaq Rijiyar Zaki ya yi masa, wanda yana da matuƙar muhimmanci mu haɗa maganganun guda biyu mu fahimci abin sosai.
Wannan ai reni ne ma ai. Ta ma raina mutane kenan, wato duk macen da bata shigo fim ba kar ta shigo saboda yan fim yan iska ne. Dama su suka mai da kansu yan iskan, uban wa zai aure ta wannan? Disadvantage ɗin shi ya fi advantage ɗin shi yawa. Ka ji wani rainin hankali. Wannan yaron ta raina mutane hankali fa, Allah ya sa an ganta ido da ido ma. Sai ku zo mutanen banza ku zo ku dinga raina mutane hankali a cikin masana'anta saboda kuna gani ko abai kun samu kuɗi kuna hawa moto mai tsada kuna waye me sanadiyyar me kika samu kuɗin da motar da gidan da kike ciki da komai? Sanadiyyar fim fim ne, sanadiyyar fim ne. Sannan ki zo kina faɗa cewa wai duk wanda bata shigo fim ba kar ta shigo saboda disadvantage ɗin shi ya fi advantage ɗin shi yawa. Ka ji wani rainin hankali saboda ita ta ce ta daina fim, a daina yin fim kenan ko wanda ba su shigo fim ba kar su shigo. Maimakon ta magana yadda za a gyara masana'anta, a sa tarbiyya, a sa discipline a ciki. Inda ta kama kanta da tuntuni ba ta yi aure ba. Aisha Tsamiya ba tana gidan mijinta ba yanzu, ita waye zai ce yan matan fim nawa suka yi aure? Yan matan fim nawa suka yi aure? Akwai mai auren ɗan sarkin Kano ma. Karewa dai kenan. Za ki zo ki zauna ki dinga zagin masana'anta. Shekara ki nawa a Kannywood din? A gaban mu fa kika zo Kannywood, mun san sanda kika zo fa. Mun san a wani siffa kika zo da wani irin yanayi kika zo. Ba kyau tone-tone da faɗan wasu abubuwa ne. Da na faɗe su a nan. Kin zo Allah ya baki dama da ɗaukaka kuma ki dawo kina zagin inda kika fito. Kamar iyayenki su haife ki kenan su miki training ki girma, sai kin girma sai ki fara zagin su. The same thing abin da kika yi kenan wannan. Ba wani kwaskwarima da za a magananta a ce ko tana da gaskiya ko ba ta da gaskiya. Mutane ba mahaukata ba ne ai. Ko an gaya mata wawaye ne yan fim. Ai wani mai inda ta san tana so ta yi aure ta da yanzu ya kamata ma tana da yara 10. Ya ci a ce tana da yara 10 ko 8. Da he ta ƙi shigowa fim ta zauna a ƙauyensu a can Gabon ta yi aurenta.
Inda ta san tana so ta yi aure ko kuma da ta shigo fim ta kama kanta ta gani ba a aure ta ba tuntun. Amma mutum ya ja caccin da siffan jikin shi, ya yi koma yau ya yi kiba, gobe ya rame, gobe ya yi kaza, jiki ake waye zai zo ya ce wani kaza zai aure? Ko ni ne na ji aboki.
To bayan waɗannan kalamai da shi wannan ɗan fim yayi, Dr. Sheikh Barista Ishaq Rijiyar Zaki ya fito ya masa martani inda ya nuna mamakin sa ƙarara da yanda ita wannan baiwa Allah ta faɗi gaskiya amma ya fito yake sukar ta. Me zai sa ba zai karɓi gyara ba? Dan me ana gaya mutum gaskiya amma zai fito yana kare ɓarnar da yake akai? Girman kai shine kin karɓar gaskiya da raina mutane.
Ina kallon wata dambarwa, wata daga cikin 'yan fim ɗin Hausa, sai aka yi mata tambaya cewa me zaki ce game da mata da suke yin fim? Sai ta ce da yarinyar, ke dai da kika fara to shikenan, Allah ya sa kin fara lafiya ki gama lafiya. Amma ita shawarar ta ga wanda ba su shigo ba kar su shigo. Na lana ba shawara ba ce mai kyau? Shawara ce mai kyau. Amma sai ga wani ya fito yana ta magana akan ta, yana ta kaza. Ai ko kana laifi, in abu kaza laifi ne ka yadda laifi ne, kuma ka roƙi Allah, Allah ya shirya da kai ka daina. Da yawa daga cikin matan nan da suke zuwa fim akwai laifin iyayensu, akwai laifin ƴan uwansu, akwai laifin society. Wata za a ga mace ce ta yi aure, mijin ya kasa riƙe ta, ya koro ta da 'ya'ya biyu ko 'ya'ya uku, ta rasa abin da za ta yi, kuma tana da sura, kawai sai ta shiga fim. Ta shiga ne da niyyar ta sana'a ta samo abin da za ta ba wa 'ya'yanta. Ba kuma na ce wai sana'ar daidai ba ce, amma dai da yawan su wannan shine yake kai su. Wayansu 'ya'yan talakawa ne sun rasa yadda za su yi da rayuwa sai zo su shiga. To bayan mutum ya shiga in ya ga matsala laifi ne faɗa? A cikin 'yan fim ba za ka ce ba mutanen kirki ba, akwai mutanen kirki. Amma dai mafiya yawa musamman mata ana ganin abubuwa na rashin daidai a tare da su, har ma mazan. To mutum ne yana cikin abu sai ya ga barna, sai ya ce to ina ba wanda bai shigo ba shawara kar ya shigo. Me yasa ba na so ya shigo? Dan kar ya zo wannan barnar ta shafe shi. Da Allah akwai laifi a nan gurin? Kuma yan fim ne suka fito suka faɗi abubuwan da ake kwanan da muka yi kistin Abdullahi Amdaz, kowa ya sani. Har takarda aka mai da kotu muka karɓa muka rubuta muka reply muka ba da response. Mun yadda akwai mutanen kirki, amma kuma akwai wanda ba na kirki ba. To ita ta kalli ɓangaren wanda ba na kirkin ba ne ta ce kada a shigo. Wannan kuma ta ce to Allah ya sa ki shigo lafiya zaki fita lafiya, saboda tana tunanin akwai mutanen kirki. Amma kai ka fito kana zage-zage. Ita ba ta zage ka ba, ba ta magana akan ka ba, wanda ma ba su shigo ba ta ba shawara, to ina ruwanka? In dai ba ƙoƙarin kare barna ba. Mu ringa jin tsoron Allah. Laifi ko namu ne mu yadda laifi ne. Ai ba ce dan na yadda abu kaza laifi ne ba shi ke ni ina yin laifin ba. A'a, wasu na gani suna yin laifin, ba na son wani ya shigo shi ma ya shafi laifin. Me laifi a ciki? Kuma dai ai in dai mace tana so ta yi kima ta daraja shine ta tafi ɗakin ta. Ai mun yadda dai iyayenmu mata suna da kima suna da daraja, dan gashi nan sun haifi irin mu masu cika masallatai. To na suka haife su a fim suka haife su ko a titi? A gidan aure. A gidan aure. Ko ba yarinyar da ta so ta ce ta mutu, ba ma harkar fim ba, kawai ta mutu ba ta da aure. Kowace mace za ta zuwa ce ta mutu ne a ɗakin mijinta. Da Allah ba haka ba? Kuma ni kullum abin da ke so mutane su gane, in dai kai mutumin kirki ne kuma ka san a guri akwai mutanen da ba na kirki ba, in an zagi wanda ba na kirki ba ka daina jin haushi. Domin kai ma lokacin da kake karewa ka san akwai wanda ba na kirkin ba, amma da Allah kai ba kai a ciki, tunda ba za ka mutane kuɗin gora ba. Akwai mutanen kirki masu mutunci masu daraja. A tare da wannan kuma akwai waɗansu wanda ba na kirki ba ne, su ake tsoro.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, duka dai wannan bayanai da suke ta fitowa hujjoji ne masu ƙarfi suke ƙara bayyana daga ahalin abin, kuma malaman addini suna gani suna ƙara jaddada abin da suke ta gaya mutane a duk lokacin da irin wannan ya faru game da haramcin ire-iren waɗannan fina-finai da kwamacalar da take ciki, kuma tare da wayar da kan mutane cewa waɗannan mutanen ba su cancanci mu ɗauki rayuwar mu kacokan mu ɗora a kansu ba, ta yadda bukukuwan auren mu da su za mu yi koyi, mu'amalolin mu na yau da kullum da matayen mu a cikin gida da rayuwar mu ta ma'aikatan mu da kasuwannin mu, kada mu mai da yan fim su ne ababen koyon mu. Don musibar da aka samu kai a yanzu shine da za a ɗauko ta ɗabi'a, misali ka ɗauko gemu, sifa ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka shekara kana ga mutane Annabi yana da gemu, Annabi yana ɗage wando, ba za su yi ba, mutane da yawa ba za su yi ba. Da za su wani shahararren ɗan fim ya zo yana ɗage gemu, A yana tsaye da gemu yana ɗage wando, sai ga matasa suna yi tunda ɗan fim kaza ne ya waye. Ina jiwa masu irin wannan ɗabi'a ɗin tsoron kada su riƙa kallon 'yan fina-finai sun fi addini wayewa, sun fi annabawa sanin abin da ya dace a yi. Ina ji masu tsoron haka. Manzon Allah ya tsaye da gemu, ba kai koyi da shi ba, sai da wani mawaki ko wani ɗan fim ya tsaye da ka tsaye da. Kaga baka da ladan tsaye da gemu, kana koyi ne kawai da ɗan fina-finai. Ranar alƙiyama za a ce ka je wajen wanda kai koyi da shi ya biya ka. Dama an ce ka yi ne dan kai koyi da manzon Allah, dan girmama Annabi sallallahu alaihi wasallama da cin jarabawar bin umarnin Allah a matsayinka na bawa wanda aka halicce ka dan a jarrabe ka. To ba kai dan waɗanda aka halicce ka domin, wato aka jarrabe ka domin yi masa da'a ba, shine Allah, kai ta hanyoyin koyi da annabinsa, sai kai saboda wani ɗan fina. To da wannan ne nake cewa idan mutum ya je gano abu a fim ya zo yana koyi da shi, to in bai ci sa'a ba, ba shi da lada ranar gobe alkiyama, don bai koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, ya yi koyi ne da ɗan fim. Sai dai idan a fim ɗin an nuna cewa shi ma yana yi ne saboda addini ne ce a yi, sai shi ma ya kwaɗayin addini ta dalilin wanda ya samu hamasa yi, to wannan layinsa daban. Amma ya zama kawai da ɗan fim ɗin yake koyi zalla, ba ta yadda za a iya samu lada a wajen Allah, sai dai ya je ɗan fim ɗin ya bashi da mai koyi da fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Tun farko sai da ɗan fim yayi a wajensa ya koya, ba wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Allah Ubangiji kyauta. Da aka ɓanna tana da yawa, yana da matuƙar muhimmanci mutane su yi taka tsantsan. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.